Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Zarar Bunu, wanda Fatima Umar Kas, wato Momin Mai Halartar, rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin, wanda a yau za mu tashi a kashi na huɗu. A cikin adaidaitan ne maganganun da muka yi da su a ɗazu suka shiga dawo mini cikin gwanyata game da tafiya da Fatima gida. Sam ba haka na so ba. An ba wa mai kaza kai, domin ni a tsarina babu zuwa wankan gida, kuma har mun gama magana da mahaifiyata, ta ce tunda muna kusa za ta dinga zuwa tana musu wanka idan ta sauka. To kuma yanzu ga yadda abin ya kasance. Maganar gaskiya, ba wankan gida na tsana ba, abin da ke biyo baya ke ci mini tuwo a ƙwarya, amma yanzu tunda abin ya zo da lalura, ya na iya. A gajiye na dawo likis daga wurin aiki, hakan ya sanya ban samu wucewa gidan nasu ba, sai kawai na bari da safe na je. A daddafe na yi wanka sakamakon yunwar da ta saƙula take ta saƙulata, ina jin kamar na ci babu, domin dai a kwana biyun nan ban wani ci abincin kirki ba. Yau kuma kwata-kwata ban ci komai ba tun safe, ga aikin da na yini ina yi, wannan ya tado mini yunwar. Kaya marasa nauyi na zura sannan na fito na doshi gidanmu bayan na kulle gidan. A can na ci na yi nak, sai lokacin nutsuwata ta dawo. Hira muke taɓawa da umma na har dai na tsallako kan maganar da ke ta kai kawo a zuciyata. Umma, ni kam na tambaye ki mana. Ina jin ka Yusuf, ta ce tana tattara dukkan hankalinta kacokan a kaina. Na ji an ce idan mace ta sha wahalar laulayi, haihuwa na zo mata cikin sauƙi da salama. Amma ita Fatima sai na ga ta ci wuya a cikin nan, don bai fi sati 2 ba ta fara wannan azababben laulayin da komai ta ci sai ya dawo, iya ruwa ke zama cikinta. Yau da lafiya gobe babu, sai dai a yi ta saka mata ruwa. Amma kin ga duk da wannan wuyar sai gashi haihuwar ma sai da ta sha wahala. Gaskiya na yadda da aka ce aure yaƙin mata ne. Ni na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Na san akan matarka za ka iya magana dama. Na sunkuyar da kai ina ɗan murmushi. To ai kowace mace da yanayinta. Za ka ga kowa akwai yadda take nata laulayin da kuma haihuwa. Idan ka ji na wata sai ka ga nata ya zama farilla. Kuma abin ai asali ya samo, saboda na ji wata fatawa ta wani Malam Nura a lokacin da yake bayani game da jinin haila, yake cewa babu saɓani akan cewa Nana Hauwa'u matar Annabi Adam ita ce mace ta farko da ta fara al'ada, sai dai an samu saɓani akan dalilin da ya sa ta fara yi. Akwai maganganu da yawa, amma babu wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai akwai ruwaya daga Bin Abbas ya ciro maganar ne daga lokacin da Annabi Adam ya ci itaciyar da Allah ya hana shi ci a aljanna, ita ce ta ba shi shawarar yin hakan. Don haka sai Allah ya yi mata uƙuba da abu biyu. Na farko, duk wata duk wata za ta dinga yin haila ita da sauran 'ya'yanta mata da za su zo a bayanta. Na biyu kuma, ba za ta ɗauki ciki ba sai cikin wahala, rauni, kuma ba za ta haihu ba sai cikin rauni da wahala. To ka ji dalilin. Allah kenan mai yadda ya so a kuma sanda ya so ɗin. Ki ce suna karɓar hukunci ne. Gaskiya ina jinjina wa duk wata uwa a duniya, domin duk wadda ka ganta da ɗanta ka kalle sa kawai, don ita kaɗai ta san ta yadda ta same shi. Shi ya sa ni kam ban taɓa gajiyawa da laulayi da siffarta ba, domin na san ba yin kanta ba ne, kuma abu ne na ɗan lokaci da an yi haƙuri zai wuce. To kai kenan da ka san hakan. Maza da yawa sun kasa ganewa. Wani namiji idan mace na wannan abin tsana da tsangwama ke haɗa shi da ita, wani ya daina cin komai da ta dafa wai saboda tana harar da yawu kuma ta yi amai. Wani idan ta ce tana sha'awar kaza ya ce ba zai saya ba, idan ta ce ba ta son cin kaza ya ce cikinta. Kuma a wannan yanayin idan mace ta so abu bata samu ba, kamar ta zauce haka take ji.
Wata fa sai ta je ta duƙa ta shaƙi warin shadda take jin daɗi, wata kuwa za ta dafa abu amma ta kasa ci sai na wani gidan idan an kawo mata, idan ba a bata ba ma ta roƙa. Wata ma na kwanon almajiri take son ci, sai ya yo bara an bashi ta karɓa ta cinye sannan ta zuba masa nata lafiyayyen girki ya tafi. Akwai wata mata a ƙauyenmu a lokacin da take da irin wannan take da cikin nan babu abin da take so irin ta shaƙi wannan warin ranar da na kwandastoci ke yi. Haka kawai sai ta shirya ta fice ta tari mota hayis ta shiga, ba wai don ta je wani guri ba, kawai wannan warin take so. Tana shaƙa za ta biya shi kuɗinsa ta sauka ta koma gida, shikenan ta samu salama saboda ta yi wa cikin abin da yake so. Tab, lallai Annabi ya yi gaskiya da ya jaddada abu uwa har sau uku kafin ya ce abu uba. Allah ya ba mu ikon yi muku biyayya iyakar ƙoƙarinmu. Amin amin. Amma kai kam ai ka cika ɗa na gari, sai dai fatan dacewa da Jannatul Firdausi. Allah ya biya bakin ki ummana. Dama ina son faɗa miki nan da jibi zan tafi samo maganin nan fa. Na saki tashar da muke kai na kamo wata. Da wuri haka? Ka bari a kuma ganin yadda jikin nata yayi ko? Ai Umma da gobe zan tafi ma, amma akwai abin da nake son ƙarasawa ne. To idan na gama da wuri ma wataƙila a goben na tafi. Saboda hankalina ya riga ya yi can ne, kuma kin ga duk zafi da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Shikenan, Allah ya tsare hanya ya ba da sa'a abin da aka je nema. Na amsa da amin. Na jima a gidan sannan na mata sallama na taho ganin dare ya yi. Washe gari da wuri na tashi ranar dai na ɗan tsaya na karya sakamakon faɗan da Umma ta mini akan na dinga cin abinci kar a yi haihuwar guzuma ɗa kwance uwa kwance na zo wani ciwon ya kama ni. Kasancewar da ita na kwana a raina na kuma tashi da ita ɗin kai tsaye gidansu na yi wa tsinke. Rashinta a gidan ba ƙaramin faɗi yake mini ba, sam bana jin daɗin zaman gidan a haka babu ita. Akwai tazara mai ɗan nisa tsakaninmu don ba unguwarmu ɗaya ba, a cikin adaidaita sahun za a iya yin rabin awa ba a isa ba. Bayan isata daga waje na tura a sanar da zuwana ta hanyar tura wasu yara da ke wasa a ƙofar gidan. Su sun gane ni amma ni kusan duk ban san su ba. Ɗaya na gane a ciki, ɗan yayar mamanta ne. Babu jimawa aka mini izinin shiga. Tun daga soron gidan nake ta jin hayaniya da ɗaga murya kamar hira kamar faɗa. Haka dai na yi sallama na shiga ƙofar ɗakin na duƙa na gaishe da su don na gane su ‘yan uwanta ne. Abin da ya bani mamaki bai fi mutum biyu suka amsa ba, daga mama sai ta kusa da ita, amma duk sauran ido suka zuba mini kamar sun ga wata sabuwar halitta. Jiki a sanyaye na miƙe. Ka ƙarasa falon tana ciki. Na tsinci muryar mama, kai na gyaɗa kafin na doshi can ɗin. Karab kunnuwana suka zuƙo mini wata muryar bayan an yi ƙwafa ana faɗin, ai wallahi ba za ta saɓu ba, bindiga a ruwa. Dole ne a yi gaggawar ɗaukar mataki a bi wa yarinya haƙƙinta. Ban kawo komai ba na ƙarasa cikin falon baki na ɗauke da sallama. Tana kwance a tsakar ɗakin, ganina ya sanya ta miƙe zaune kafin ta gaishe ni tana dafa kanta. Na amsa idona akan zufar da ta haɗa kashirɓan kamar sabuwar kuturwa. Wai kuka kike yi ne? Na jefa mata tambayar ganin idonta tab da ƙwalla gashi. Idonta tab da ƙwalla gashi yayi jawur kamar gauta. Girgiza kai ta yi sai kuma ta buɗe baki a hankali kamar mai ciwon haƙori ta ce, kaina ne yake ciwo sosai sai idona yake ruwa. Ba na son hayaniyar nan, ko magana aka yi da ƙarfi kusa da ni ji nake kamar zan yi hauka don kaina wani irin ɗuuu yake yi mini, kuma hayaniyar ta yi ta kai kawo a tsakiyar kaina, kuma ko na saka ɗankwali na toshe kunnuwana sai na ji maganganunsu. Ta ƙarasa tana goge ƙwallar ta zubo mata. Wani gajeren tsaki na ja a raina, raina ya fara ɓaci. Ni dama na san za a rina an saci zanin mahaukaciya. Gaba ɗaya sai na ji raina bai kwanta da zamanta a gidan ba, saboda ya za a yi mai wannan lalurar ya zauna a gidan irin wannan mai mutane da yawa, banda 'yan dubiya da za su yi ta sintiri kuma bakinsu ba shiru zai yi ba.
Gaskiya zan canza shawara, dole na san abin yi. Sawa na yi ta ɗan kira mini mama. Ba jimawa sai gata, bayan ta zauna ta bani duk hankalinta, sai kuma nauyi da kunya suka hana ni yin maganar da take ta mini mutsu-mutsu a maƙoshi, don na rasa ta ina zan fara. Da ƙarshe kawai sai na bige da faɗa mata zan je can garinmu a ranar ko washe gari domin samo wa Fatima magani, wani magani da aka faɗa mini, don haka a jira na dawo, ba sai ta ci gaba da zuwa ganin likita ba. Ina kallo tana motsa bakinta, da alama ita ma akwai magana a bakinta, amma kuma ba ta yi maganar ba. Sai can dai ta ce, "Shi kenan, Allah ya dawo da kai lafiya." Na amsa da amin, ta tashi ta fita. Na mayar da hankali na kanta na ce, "Zan je nema miki magani, insha Allahu za ki warke kwanan nan." Ta gyaɗa mini kai, sai kuma na ji ta ce, "Mutane da yawa idan na gani sai na dinga ji a raina kamar na san su, na taɓa rayuwa da su, musamman kai da kuma ita. Sai dai na rasa a ina ne, idan na matsa sai na tuno kuma sai na ji kaina ya sara, ya fara yi mini ciwo. Ki daina takura wa kanki sai kin tuno mu, da sannu za ki tuna komai ki gane kowa insha Allahu. Ki daina yawan tunani, ki dinga kwanciyarki kina samun hutu sosai, kin ji?" Kai ta gyaɗa mini kai. Kai ta gyaɗa mini. Sannan na zaro kuɗi na miƙa mata na ce ko da wani abu da za a buƙata. Sallama na mata na fito, sai na dawo kuma daga nan ban zame ko ina ba sai wurin Dr. Umar domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Bayan gaisuwa na ɗora da abin da ke tafe da ni game da wata halittar da wasu ke cewa akwai ta, wasu na faɗin babu ita. Menene gaskiyar magana game da mari babban kifi, wannan abar mai rabi mutum rabi kifi? Zaman shi ya gyara kafin ya ce, "Mari babu su, aljanun ruwa ne fa abin da aka ɗauka, idan ma akwai su ɗin to ba a yadda muke ganin su suke ba. Mafi rinjaye shine akwai mari amma ba wacce kake gani ba, halittarta abin tsoro ce. Asalin mari ba su da kyau na gani. Akwai halittu da yawa da ake cewa akwai su, wasu an yarda akwai su kuma wasu kuma babu su. Kaga kamar dai dragon ne, an ce tun kafin Allah ya halicci ɗan adam su aka fara yi, da mutum ya zo duniya sai dai aka ga ƙasusuwan su, shine to sai ake yin su cikin fim. Akwai su da yawa waɗanda ƙasar Greek da Egypt suke cewa akwai su a matsayin allolinsu. Za ka gan su da yawa. Akwai dragon tana tashi sama kamar tsuntsu kuma ruwan wuta take yi. Akwai su da yawa na allolin Greek ne ake ce ma Olympian. Kai da yawa fa idan zan zayyano maka sunayensu. Kaga wannan kuma babu, amma mutane na tunanin su ma an yi su kafin zuwan ɗan adam duniya." Ya faɗa yana nuna mini hoton ta jikin wata fasta da ke cikin ofishin. Na ɗaga kaina cike da gamsuwa ina ci gaba da kallon hoton da nazarinsa. To don haka akwai yawan halittun ruwa waɗanda wasu an san su wasu kuma ba a san su ba da yawa. Da an ce halittun ruwa abu ɗaya ne zai zo mana a zuciya, wato kifi. To shi kanshi kifin ya kasu daban-daban, wanda a yadda aka yi bayani akwai kalar kifi aƙalla 330,000 cikin ruwa. Akwai wanda aka ce sun daɗe a duniya kusan shekara miliyan 95, sannan su nama ne abincinsu, duk abin da suka sa bakinsu gare shi sai sun ci. Lokacin da suka rasa abin da za su ci har junansu suke ci, sannan suna iya rayuwa a doron ƙasa. A doron ƙasa ma sukan fito don farautar namun daji. Ya kuma nuna mini hotonsu su ma, ni dai bin shi kawai nake da kallo.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da mu cikin shiri na gaba. Kar a manta a danna mana subscribe, a yi like.